Batun sukar Tinubu, Ganduje ya yi ƙarin haske kan faifan muryarsa na sirri da ya fita. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mata cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Amma idan kuka kasance da mu a cikin wannan tasha, za ku ji mu da cewa gwamnatin Kano ta ce ana son haɗa Ganduje da Tinubu da Masari faɗa gabanin rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na Najeriya. Sannan kuma wani faifan sauti ya fito inda aka ji wasu bayanai daga bakin Ganduje, inda yake bayyana rashin jin daɗinsa bisa ƙulla alaƙar Tinubu da Kwankwaso. Sannan kuma akwai yiwuwar 'yan jam'iyyun adawa su tashi da manyan kujeru wato a mulkin Tinubu, hasashe ya bayyana sunayen 'yan siyasan. Gwamnatin jihar Kano ta zargi 'yan social media da jaridun yanar gizo da ƙoƙarin ƙirƙirar labarai daga wani ƙirƙirarren faifan murya da aka yada na tattaunawar gwamna Abdullahi Umar Ganduje da Ibrahim Kabiru Masari. An yada wani faifan sautin da ke bayyana wata tattaunawar siyasa, wato da tattaunawar siyasa tsakanin jigajigan na APC guda biyu game da alaƙar Bola Ahmed Tinubu da abokin hamayyarsa wato abokin hamayya Abdullahi Umar Ganduje wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Rahoton Tribune Online ta rawaito. Da ake mayar da martani kan batun, wato gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ta yi Allah wadai da masu ƙoƙarin kawo tsaiko ga siyasar ta APC. A ranar Asabar dai 20 ga watan Mayun shekarar 2023, gwamnatin Kano ta fitar da sanarwar cewa inda ta ce faifan muryar da ke yawo sharri ne da ƙulla-ƙulla irin ta 'yan adawa da ake biya domin sauya maganar gwamna Abdullahi Umar Ganduje zuwa baka. A kazalika, gwamnatin ta zargi 'yan adawa da ƙoƙarin ɗumama yanayin zaman lafiyar da jam'iyyar APC take ciki. Tinubu da Ganduje ke ciki a halin yanzu, domin Najeriya ta tattaro. Kwamishinan ya ce akwai alamun da ke nuna akwai waɗanda ke adawa da dasawar Tinubu, Ganduje da Masari, don haka suka ɗauki aniyar rusa alaƙar. Malam Garba ya kuma bayyana cewa tuni zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya gano sirrin da ake na ɓata tsakaninsa da Ganduje, kuma ba zai bari a samu tangarɗar alaƙa a tsakani ba. Daga nan kuma kwamishinan ya yi kira ga mambobin APC da su yi haƙuri, kana su yi watsi da abin da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta don jawo baƙin jinin tsakanin jigajigan na jam'iyyar APC. A ɓangare guda kuma, Tinubu na ta ƙoƙarin jawo jam'iyyun adawa kusa da shi. Hasashe ya bayyana yiwuwar Kwankwaso ya samu kujera a bagas da shi da gwamnan jihar Rivers, wato Nyesom Wike. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum. Mun gode, bisalam.